Tashar Kundin Shahara.
Allahu Akbar! Haƙiƙa wannan labari yana da ban tausayi, a ɗaya ɓangaren kuma yana da daɗin gani idan ka ga yadda murmushi ke bayyana akan fuskar talakawan da wannan baiwar Allah ke taimakawa. Kuma maganar ta yi daidai da hadisin da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ke faɗa cewa wanda ke sassautawa mutane shi ma Allah zai sassauta masa.
Iya ba sai da ke.
Ita dai wannan baiwar Allah da bata ba da dama a bayyana sunanta ba, wakilai ta raba a lunguna da saƙuna inda suke bi suna taimakon bayan Allah masu ƙaramin ƙarfi, wanda suke ƙoƙarin neman na kansu amma ba su da isasshen jari, wato ba mabarata take ba wa kuɗinta ba.
Haka kawai nake dan na tabbatar ko ka damu da ni.
Domin wasu mabaratan da dama suna da ƙarfi da lafiyar da za su iya yin sana'a ko da ƙarama ce, amma saboda zuciyarsu ta mutu, shi sa suka zaɓi yin bara ko roƙo a tsakankanin al'umma.
Zuciya ta rarrake.
Hakika ƙara mai zuciyar nema ƙarfin jari shine abin da ya fi dacewa ga mutanen da Allah ya horewa. Bari ku ga yadda wannan baiwar Allah take aika mutane lunguna da saƙuna domin taimakon talakawa.
Ya aiki ba?
Alhamdulillah.
Tun da na ganka kana ta tafiya hanya.
Eh wallahi.
Ya kasuwa?
Kasuwa alhamdulillah.
Yanzu nawa nawa ne kayan naka?
Wannan ka. To ina sayarwa 700. Ina sayarwa.
A ina kake karbowa?
Eh?
A ina kake karbowa?
Ƙofar Wambai.
Ƙofar Wambai.
In Allah ya sa.
Kuɗi kake biya?
Eh?
Kuɗi kake biya ka karɓo ko?
Insha Allah.
Nawa ne jarin naka?
Wallahi jari na bai gida baya wuce 1,000, 1,500.
Yanzu ka samu 20,000 ya za ka je?
A to yalla bai zan iya sarrafa su.
Insha Allah.
In Allah da.
To akwai dama da Allah ya baka yau.
Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Yauwa.
Allah ya saka da alheri.
Akwai wata baiwa Allah.
Allah Allah ya saka da alheri.
Ingila. Tana taimakon irin ku, ka ƙirga min, sai ka ga min nawa ne.
To.
Rabo ne ya zaga.
So makaho ne.
20 ne.
20,000.
Eh.
To shi kenan.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya biya. Allah ya jikan mahaifa. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya sa alheri. Na gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya biya.
Nawa kayan? Nawa kayan gaba ɗaya na kwando?
Gaba ɗaya?
Eh.
Bakin ki kula da ni, kina ta fama.
A bani 2,500.
To baba, yanzu za a baka jari, kamar jarin nawa kake nema?
A ran ke daɗe.
Eh baba.
Ya ina yanke ran ke daɗe.
Eh.
Ina yanke ran ke daɗe.
Me zai hana?
A'a ina. A ba na yanke.
Ya san me Allah ya nufa da kai yau?
Eh to Allah ya taimaka.
Tun yaushe ka fito?
Wallahi tun safe na fito nake wannan yawon.
Allah sarki baba.
Wallahi tun safe.
Sannu.
Wallahi.
Allah ya ƙara rufa asiri.
Allah ya rufa asiri.
Ina son ka Ƙirga su, ƙirga ka gaya min nawa ka gani.
Allah ya ji kan mahaifa. Biyu, uku, huɗu, ɗaya, biyu, uku.
Ka yarda da ni.
Da maki bar ni a yanzu ba ni da lokaci. Laifinki ne karki.
Takwas, tara, 10.
Baba, 20,000 ko?
20,000.
To baba, wata baiwa Allah ce ta ce a taimaka wanda ba su da ƙarfi kuma masu nema, tunda ka fito tun safe kana nema.
Allah duka Allah ya saka da Wallahi.
To baba, amin, amin ya Allah baba, amin, amin.
Allah duka mahaifa. Allah ya saka da Allah Allah ya kiyaye.
Allah ya taimaka. Amin ya Allah.
Duka mahaifa.
Amin, amin baba.
Na fitar da sanki a zuciya ki rabu da ni.
To wannan baiwar Allah sai dai mu ce Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, ya yalwata arzikinta, kuma Allah ya ba mu ikon yin koyi da ita akan wannan aiki, amin. Ku Ku danna subscribe a tashar taku ta Kundin Shahara. Mun gode.